ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na farko a karatunmu na Arba'unan Nawawi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Hasiya Bayero da ke cikin Bada. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sakanta wa wanda ya ba da wannan fili da wanda ya ba da dukiya aka gina wannan masallaci. Allah ya sakanta musu da alkhairi, Allah ya sanya ladan cikin kaburburansu. Kuma waɗanda suke kula da wannan masallaci tun daga Malam Idris, Malam Liman, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa arziki, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa farin ciki, shi da iyalansa gabaki ɗaya. Haka wannan unguwa, Allah lullaɓe ta da albarka da alkhairi, ya kare kowa da abin da yake abin ƙi ne ko abin sharri ko abin damuwa, ya lullaɓe su da rahma da alkhairi. Mu da muke baƙi muka zo wannan masallaci, Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya cikin alkhairinsa da rahamarsa. Yau 13 ga watan 11, watan Zulqa'ada, shekarar hijira 1443, yau 13 ga watan 6, shekarar 2022. Wannan ita ce rana ta farko insha Allah da za mu fara wannan karatu, wanda a farko muke roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da ikhlas, ya sa aikin da za mu yi dan shi za mu yi, ba dan fariya ba, ba dan jiji da kai ba, ba dan a so a gani ba, sai dai a yi dan Allah. Kuma Allah muna roƙonka ka ba mu ikhlasi fil qawli wal amal, ka sanya abin da za mu faɗa ya amfane mu gaba ki ɗaya. Hakika wannan karatu ya samo asali ne a bisa kwamitin karatu, wanda kwamitin karatun ina jin zan nage musu attendance, wanda suka kafa wannan karatu za a samu sunaye, in ka zo a ce ka zo. Saboda lallai karatu ba yiwuwa sai da ɗalibin ilimi, kuma babu amfani a ta zubar da karatu da ilimi a cikin loudspeaker, ɗaliban ilimin ba sa nan. Lallai ya kamata a ce akwai ɗaliban ilimi guda 20, 30, 50 ko fiye da haka, wanda sun jajirce suna ganin cewa lallai wannan karatu nasu ne, ran da ba malamanmu suka tafi su ne abu gira. Kada a manta Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke malamanmu suna tafiya, wani shekara 60, wani 70, wani 50, wani 40. To tabbas aka tafi ba ɗaliban da ba matasa da aka yi musu tarbiyya ta ilimi, hakika mun halaka, mun halaka. A duk lokacin da aka bar al'umma sai jahilai, sai wato jahili ne murakkabi, shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba, shi ne jahili murakkab. Gwara wanda ya san cewa shi jahili ne ya san bai sani ba. To amma shi wannan jahili ne bai san bai sani ba, shi ya ɗauka ya sani. Haka wannan zai ɓata ya ɓatar, masibarsa wato ashaddu wa a'zamu. Da farko bacin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan godiya ga ahalin wannan masallaci da wannan unguwa. Zan so ne wa kaina da 'yan uwa nasiha game da wato matsayin shabab, tasirin samari wajen yada ilimin addinin musulunci. Inda za mu duba tarihin addinin musulunci, za mu ga sahabbai mafi yawansu samari ne. In Sayyidina Ali shabab ne, Zaid bin Thabit, Zaid bin Haritha da makamantansu, Ja'far bin Abi Talib, Sa'ad bin Abi Waqqas, dukkan samari ne wanda suka yada addinin musulunci. Hakika addinin musulunci baya samun yaɗuwa sai da mazaje samari masu kishin wannan addini. To haka ilimi shi ma, mutumin da ya kai shekara 70 ya gaji, nan sai ka ji ciwon baya, ciwon ƙugu, ciwon ƙeya, ciwon dunduniya, an sha miya da yawa. To amma saurayi in ba gudu ya ba tun daga nan zuwa filin sukuwa, ina jin ba zai ji jiki ba. To aka ga ya fi samun kazar-kazar da nishaɗi wajen ba da ilimi da wajen karatu. To lallai sallam ya mana wasici wajen ba da ilimi, ya ba na wasici wajen ba da ilimi. Allah tabaraka ta'ala shi ma da kansa ya jawo mana aya, yake gaya mana a bisa wasici da nasiya, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa yatafaqahu fi din wal yunziru qauman idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. A samu a cikin jama'a, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi neman abinci, wani ya tafi noma, amma a samu wasu daga cikin mutane musulmi akwai wanda suka tafrigin lokacinsu, suka tsaye da lokacinsu don neman ilimi.
Malamai masu neman ilimi ko ɗalibai masu neman ilimi ko mutane masu jin ilimi a masallaci ko a makaranta su uku ne. To lallai ka zama ɗaya daga cikin biyu, kar ka zama na uku. Na farko shine mutumin da yake so ɗauki ilimi wajen malam don ya zama malami. Ran da malam baya nan akan kujera, shi ma ya zo ya zauna wata ran, imma a wannan masallacin ko a wani masallacin, yana so sami ilimi ya bayar. Wannan fihi khair, akwai alkhair tare da shi. Akwai mutumin da kuma yake so yana zuwa masallaci ko makaranta don ya sami ilimi, don ya san addini, ba ya buƙatar malanta, ya ce ku riƙe kayan ku, ku je ku ta malanta ku, shi dai ya san yadda zai bauta Allah, ya san yadda zai iya alwala, ya iya tsarki, ya iya azumi, ya iya sallah, ya bauta wa Allah, ya samu shiga aljanna. Wannan fi khair, akwai alkhairi. To akwai dan kallo kuma, shi ba nan ba can, muzabzabina baina zalik, Allah kiyaye. To lallai dan kallon nan ya juya, ya sauya, ya ɗauki wannan gida ɗaya ko gida na biyu, ya zama in ma so yake zama malami ko ya zama mai sanin addini. To wannan in yayi wannan ya samu abin da ake so. Annabi sallam ya ba mu nasiha, lallai mutum ya isar da ilimi. Ya ce falyuballigh shahidu minkum al-ghaib, falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaiba. Wanda ya zo ya halarci ilimi, ya ji karatu, lallai ya sadar da shi inda gurin wanda bai sani ba ko wanda baya nan. Sallallahu yake cewa naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama sami'a. Allah haskaka imra'an, a wata riwayar wajhan imra'an, fuskar wani mutum wanda ya ji karatu ya haddace, ya kai karatun nan kamar yadda ya ji shi. To wannan alkhairi ne. Duk mutumin da ya shiga hanya ta neman ilimi, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ɗalibin ilimi, malami, Allah na sauke masa hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. Malami ba masumi ba ne, malami ba annabi ba ne, malami ba mala'ika ba ne, zai iya kuskure. To amma saboda karatun da yake yau da gobe, sai Allah ya buɗe masa hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. To kai ma in ka samu wannan dama ka shiga ciki, insha Allah ka samu hanyar shiga aljanna. Allah ka ba mu ita. Ɗalibin ilimi, mala'iku suna ƙasa ƙasa da fuka-fukansu, ridan bima yasna, saboda yadda da irin yanayin da yake ciki. Wannan alkhairi ne a ce kai ɗalibin ilimi ne, mala'iku suna maka addu'a, mala'iku suna maka istighfari, Allah gafartawa ne, mala'iku suna ihtiramin ka, suna girmama ka. Aga wannan falala ce, lallai mutum ya shiga wannan ɓangare abu ne mai kyau. Wannan littafi muna ganin sa Fathul Arba'in An-Nawawiyya. Yau za mu yi magana a kansa, shi marubucin littafin wane ne shi, sannan littafin me ya kunsa, ko me za mu karanta. Hakika ma'abocin wannan littafi sunansa Muhiddin, shine lakabinsa Muhiddin, mai raya addini. Wannan addu'a ce, Majduddin, Aminuddin, Jamaluddin, Kamaruddin, duk addu'a ce ta fatan alkhairi. Wani sa'in akwai yabo, akwai yaban idan ya wuce kima to mutum sai dinga istighfari. Idan aka yabe ka da yawa, a ce ma Kamarun zaman, ka san Kamarun zaman, watan zamani, kaga wannan akwai yabo da yawa. To ba laifi a dan fara sunan da addini ya fi daɗi, Kamaruddin, wato mai wata ne na addini, mai haskaka addini, wannan babu laifi. Amma baya nufin cewa addinin a cikin duhu yake kuma kai ne haske zaka haskaka shi. Saboda haka wannan bawan Allah laƙabinsa wato Muhiddin, alkunyarsa Abu Zakariya. Abu Zakariya, al'adar Laraba suna faɗa mutum abuwa ne, baban wane, ta hanya guda biyu. Imam mutum ya haihu, aka sanya, sai a sanya masa wato alkunya da sunan ɗansa na farko, Abu Abdullahi, Abu Usama, Abu kaza, Abu kaza, ko Abu Maimuna, Abu Maryam, Abu Aisha, alaga misali. To wani sa'in kuma ana fata na alkhairi, yaro ɗan ƙarami a ce masa abuwa ne tun bai aure ba. Anas bin Malik ya rawaito hadisi ga wani ɗan uwansa, ko ɗansa ne ko ƙaninsa ne, sunansa Aba Umair. An sallama yake sa Aba Umair ko Abu Umair. Yaro ne ɗan ƙarami, yana da ɗan tsuntsu yana wasa da shi. Ya ce, ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair? Ya kai Abu Umair, bai haihu ba, ya labarin ɗan tsuntsun nan naka wanda kake wasa da shi? Sallam ya masa muda'aba, ya masa wasa dan ya samu kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an sallam yana gana na Aisha Ummu Abdullah, uwar Abdullahi, ba taɓa haihuwa ba. To shi ma Imam Nawawi bai taɓa haihuwa ba. Saboda sunansa Yahya, Yahya sunansa Yahya. Mahaifinsa Shine a Sheikh Abu Yahya Sharaf ibn Murra, wasu suka ce ibn Murri, ibn Hassan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Jum'a ibn Hizam al-Hizami an-Nawawi ad-Dimashqi al-Harrani. Duk wannan sunansa ne. To haka bawan Allah ne ya hada nasaba mai kyau, bawan Allah. Mu ma Allah ba mu irin wannan. Mu ma mutum ya je samu sassalar kakanninsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai zai ji daɗi. Allah a gaya maka sunan mahaifinka da kakanka da babansa da babansa, sai ka ji daɗi, ashe muna nan. Amma mutum ya tsaya a uku, ban ce akwai laifi ba, amma ka ji suna na babana, kakana, an tsaya ba ci gaba, to sai ka ji ba daɗi sosai. Amma idan ka binciko biyar, masha Allah, ka san akwai nasaba. Kuma tarihi shine mutum, asalinka shine kai, ba da canza maka sunanka, DNA ɗinka kai ne wani, ƙabilarka ita ce kai, kai alfahari da ita. Idan kai bararoji ne, kai farin ciki kai bararoji ne. Idan kai mutanen gwari ne masu zuban nan, masha Allah, na'am, menene, haka Allah yi ne, kai fahari, alhamdulillah, haka Allah yi ne, kuma haka Allah ke so ganni. Idan Allah ya mutum duku nunu dan bakin kirin, ka ji daɗi da kala ka baki, wallahi wani bakin ya fi faran, ko ba haka ba ne? To saboda haka mutum ya gode Allah bisa falalarsa. Waƙa wannan bawan Allah Imamun Nawawi, za mu ga hadisin an ce arba'unan nawawiyya, an jingina wannan littafi ga Annawawi. To shi bawan Allah nan an haife shi a shekara ta 631 a watan Muharram, wato tsakiyar watan Muharram, a garin Nawa. Garin Nawa gari ne wanda yake kilomita 50 da 85 zuwa ƙasar Dimashq. Dimashq shine Damascus a yanzu, gari ne babba a ƙasar Suriya. Syria da Turanci, Suriya da Larabci, shine garin da ake ta rigima, inda Bashar al-Assad yake. Allah ya gyara garin, ya dawo da musulunci haibarsa da kwarjininsa a wannan gari. Mahaifinsa shine a Sheikh, malami ne, amma ba malami na ilimi ba, saboda shi ɗan kasuwa ne. Yana da kanti, dukkan da ke saye da sayarwa. Sauraka da ɗansa ya kai shekara 10, sai sun ya shi a wannan kanti. To amma ɗan nan nasa, wato Imamun Nawawi, ba ruwansa da saye da sayarwa, sai dai mai karatun Alkur'ani yake. Akwai wani bawan Allah sunsa Sheikh Yasin Almarakishi. Marakish gari ne a North Africa. Ya zo garin Damashq, sai ya gan shi, yara suna jinsa, "Zo mi bal, zo mi wasa," yana ki, sai su finciko shi da ƙarfi, sai fashe da kuka. Suna jin sai yana kuka yana karatun Alkur'ani. Shi da wannan bawan Allah ya ce na ‘yan uwansa, na babansa, ya ce wannan bawan Allah zai zama daga cikin manya-manyan malamai a nan gaba, za a dinga da fifi ana zuwa wajen sa wajen neman ilimi. Sai mutum ya ce masa, "A kai mai ilimin, kai boka ne, ya kai kasance?" Ce a'a. Ya ce aka kasan haka? Ya ce Allah ne ya sa masa a ransa. Ya ce lallai babansa kula da shi, kuma babansa kula da shi, ya sa shi ya fara hadda Qur'ani. Da kai shekara 18 zuwa 19, suka hijira daga wannan gari na Nawa suka tafi garin Damashq, shine capital city. Kamar kana Kano ka koma Abuja, ka san rayuwa ta canza. Ko da a ƙauyen Abuja kake, sunanka a ina? A Abuja kake. Akwai yan da dama suna Abuja, amma kar ka je inda suke, kai shiru kawai ka basu, Abuja kuke, Abuja kuke, sai ka je ka gan shi a wani ƙauye, sai an yi kilomita 20 kan aje Abuja. To amma alkhairi ne, haka Allah musu. Bawan Allah nan ya je buɗe kantinsa a can, a nan ya fara karatu. Ya zauna a kantin babansa da ya kai shekara 18, shine suka je wannan gari na Dimashq, ya fara neman ilimi. Malaminsa na farko shine Khatib Jami'ul Umawi a garin Dimashq, shine mai huduba Abdulkafi, sunansa Jamaluddin Abdulkafi, shine malamin da ya fara, shi Imamu ya fara koyon ilimi a wajensa. Ya kasance Imamun Nawawi, za ku yi mamakinsa, yana darasi guda 12 a rana, darasi guda 12, baya ƙauƙautawa, baya gajiyawa, haka yi. Labarinsa game da yadda ya nemi ilimi, ya kasance in ma karatu, in ma mutala'a, in ma rubutu, in ma bayarwa, haka yake. Ya zo na in shekara 18, mun suka ce 17, ya shekara 28 a garin. Waƙa Imamun Nawawi Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 676. In ka ce 676 ka zabge 631, kana shekara nawa kenan? 45. Na fi shi da shekara 5.
Lokacin Allah ya ɗauki ransa, bai taɓa aure ba, bai taɓa aure ba. Babu laifi in ka samu kuɗi kai aure. Yanzu muna samun kuɗi, kuɗin siyasa, fur sai ka ji amarya ta zo. Babu laifi. To amma shi bai aure ba. Ya ɗabi'arsa take? Wannan bawan Allah mutum ne mai takashuf, khashin, mai gudun duniya, rigarsa a fitati, baya shiga gidan wanka sai babarsa ta dage ta canza masa kaya. Rawaninsa ba wani rawani ba ne mai tsawo. Ka san da irin girman aljihunka, irin girmanka a cikin jama'a, irin rawaninka. Idan girmanka ba shi da yawa suka ɗaya, biyu, uku, shikenan miskini. Idan babban mutum ne ka dinga juyawa ɗaya, biyu, uku, suka 20. Irin rawanin 'yan Sudan za gan shi irin katon irin girman abin. Saboda haka wannan bawan Allah ya kasance sau ɗaya ke cin abinci, sau ɗaya yake cin abinci, sau ɗaya yake shan ruwa. Suka ce me sa baka ci? Baya cin fawake, baya cin fruits, baya cin banana, baya cin orange, baya shan apple, duk baya ruwansa da wannan. Bace baya so jikinsa ya laushi ya bacci. Baya bacci bawan Allah, baya bacci, sai dai baccin ya ɗauke shi ya baya da zai. In ka zo ba ka gane shi ba, ba gane shi. In ka kalle shi sai ka juya kanka, ai wani ne gashi nan. Amma mutum ne wanda yake siffarsa in ka gan shi yana da waƙar da nutsuwa, yana da kurjini murabba, shi ba dogo shi ba gajere ba, yana da gemu kastul lihiya, gemunsa cikakke ne malam. Ka san balarabe ne dama, kada kallon nawa, shi balarabe ne masha Allah, gemunsa ya cika, yana da furfura kaɗan, gashinsa baki ne. Sannan ya kasance wato qalilar dhahik, kaɗan yake dariya, baya dariya sosai. Adimul la'ib, baya wasa. Za ka gan shi jiddan ko jaddan sariman, da gaske kawai karatu malam, ilimi. Haka Imamun Nawawi yake, baya sakaci, baya kasala, abin da yake so shi zai. Sun tafi aikin hajji shi da babansa. Imam As-Sakhawi ke cewa ya je sau biyu, ya je aikin hajji sau biyu. To amma da ya je da mahaifinsa, daga nan da ya dawo ya sami ilimi. Sun wata ɗaya da rabi a garin Madina shi da mahaifinsa, sannan suka tafi aikin haji. Aka ce ya je filin Arfa ba shi da lafiya, amma ko kuka baya yi, ko kai ƙara baya yi, ko gunji na rashin lafiya baya yi. Haka ya haƙura ya dawo. Allah ya buɗe masa ilimi. Wata raya wasu malamai suka ce yana bacci a daren 27 na watan Ramadan, sai tashi, "Baba tashi, baba tashi, kuna ganin haske a gidan? Kuna ganin haske?" Suka ce su ba sa ganin haske, amma shi ya ga hasken. Suka ce to dan Lailatul Qadr ne. Almuhim, wannan kisar in ma gaske in ma ƙarya, ba ruwanmu. Ba dole ba ne a ga haske dan Lailatul Qadri. Mutum idan ya dace, Allah ya nuna masa alamu a jikinsa, tabbas ya dace. Zai ji zuciyarsa ta yi laushi, idaniya sun zubar da hawaye, zai tuna zunubansa, zai samu kwaɗayi zuwa ga Allah, samun rahama Allah, samun aljanna, yawan addu'a, jajircewa, alama cewa mutum ya dace da wannan dare kenan. Amma ba dole ba ne sai kaga haske. Kaga idan aka ce kaga haske, duk wanda bai ga haske ba ya shiga uku. Sau duk mutumin da bai dace da Lailatul Qadr ba, an tafi an bashi. Sai dai Allah kai mana afuwa. To suke cewa za ka ga gini ya faɗi, gini ya rushe, bishiyoyi sun kwakwanta, kana ganin Ka'aba. Duk wannan baya cikin nasi ingantacce. Imam Nawawi ya da malamai da yawa, ya da malamai da suka masa ilimi, wanda ya ɗauki ilimi a wajensu. Ya kasance yana ɗaukan ilimin fiqh, ilimin usul fiqh, ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin lugha, sannan ilimin wato mustalahul hadith, ilimin rijal. Haka yake ɗaukar ilimin nan gabaki ɗaya, darasi guda 12 a rana haka yake. Haka Imamu Nawawi. Daga cikin malamansa akwai wanda na faɗa, shine mai huɗu ba a masallacin Umayya na garin Dimashq, wato Jamaluddin Abdul Kafi. Sannan akwai Sheikh Ibrahim wanda ake yinsa da suna At-Tanukhi ko Ibn At-Tanukhi. Sannan akwai Zainuddin Nabulsi, malami ne babba. Akwai Zainuddin Al-Maqdisi, shi ma malami ne wanda ya shahara da ilimi da bayarwa. Duk wayannan malamai ne wanda suka ba da ilimi wanda ya ɗauka da gare su. Sannan daga ciki akwai babban malami wanda ya shahara, shine Ibn Qudama Al-Maqdisi Al-Hanbali, wanda an san shi ma abocin littafi mashhuri. Sannan ya samu malamai kala-kala wanda suka zo ziyara ƙasar wato Dimashq.
Malamai suke cewa akwai garuruwa a duniyar musulunci a da wanda inda kana so ka sami ilimi sai ka je garin nan. Kamar Kano a yanzu, mutumin da ke so sami ilimi ya zo Kano, yan Katsina su zo Kano, yan Zazzau su zo Kano, akwai malamai sosai, alhamdulillah. To da ƙasar Dimashq in baka je ka sami ilimi ba, kamar baka sami ilimi ba. To wannan bawan Allah ya sami ilimi da yawa, ya sami ilimi wajen malamai, alhamdulillah. Sannan ya da ɗalibai kala-kala. Cikin ɗaliban wanda suka ba da gudunmawa wajen ilimi akwai Ahmad ibn Farah. Shi ne ke mana bayani game da halinsa, yake cewa Imamun Nawawi Allah ba shi martabobi guda uku. Duk mutumin da Allah ba shi martaba ɗaya kaɗai, sai jama'u sun dafifi a kansa. Yake na farko, Allah ya ba shi al'ilmu wal qiyamu bi, ya ba shi ilimi da kuma tashi wajen neman ilimi da ba da ilimi. Yana da maza maza da kazar kazar wajen neman ilimi da bayarwa, bai da kasala. Duk abin da ya karanta ya haddace ya bayar. Wato mai san ilimi baya gingidi, baya bacci, baya miƙe ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ya ta hutawa ya ta kallo. Mai san ilimi baya chatting, ya ta yin chatting malam, ta browsing, kai browsing a nan ake yi. Sannan abu na biyu, Allah ba shi az-zuhdu fi dunya, gudun duniya. Shine abu mai wahala, gudun duniya. Mallam bakin nan in yi sati ɗaya bai ci ɗan tsire ba, ɗan balangu, sai dinga ɗaci, zai ji ba daɗi. Mutum yana ganin mai tukuba hankalinsa ya tashi. Na ga wani mutum ya zo, za ana yanka masa ba, ana yankawa yana ci, ya ce ba zai haƙuri bai kai gida. Ina maki malam Bahaushe, ana yanka masa, nasa ne ba na kowa ba ne, amma ana yanka yana ci. To irin wannan abin, na ga wani ma yayi irin mugunta irin wannan, da ya zo ya ga manya-manyan dakwalin kaji ana gasa su, aka ce masa bana mutane ne, kawai sai fara gutsura na wani. Aka ce ya haka? Ya ce sai ku bashi ɗayan, ni na ce wannan. Ce a ba kyau haka. Kawai tsaba kwaɗayi na malam Bahaushe. Na kwaɗayi ba hana ba, in kana da kuɗi ka ci halal, ka ci ka gode Allah. Illar ka ci ka manta da Allah. Mutum ya ce kasa gode wa Allah, to ka ci ka gode wa Allah. To shi wannan bawan Allah ya kasance zahid ne, mai gudun duniya. Aka ce baya shiga gidan wanka. Ka san da babu ruwa sosai, in kana so ka wanka akwai hammam. Mai hammam gida ne wanda aka yi shi dan ruwa, dan wanka. Za a sa maka ruwa a katon tafki, ruwa mai ɗumi, ka gasa jikinka. Akwai hayaki ya fitar da datti, sai ka fito fes dan sumul sumul, kai kyau malam. To amma shi baya shiga wannan gida, ba ruwansa, bai cika canja kaya ba. Abu na uku, al'amru bil ma'ruf an nahy munkar, umarni da abin kyau da hani da mara kyau. Abu ɗaya Allah baka wannan, sai ga mutane wajenka. Ya kasance la yahabul muluk, baya tsoron masu mulki. Yana faɗan gaskiya a gaban kowaye, har gaban malamansa, har gaban sarakuna. Zai gaya musu gaskiya. In ya gaya musu sun da sai littafi, haka yake, sai littafi. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi albarka a rayuwarsa. Daga cikin littafan da yi, littafi wanda ya fi kowace daraja aka fi sani shine sharhinsa na Sahih Muslim. Sharh Sahih Muslim littafi ne shahararre wanda in aka kawo littafan da suke sharhin Sahih Muslim, nasa shine afdal wa ajallu, ya fi falala, ya fi ba da fa'idoji. Sannan akwai littafi na biyu, Majmu' lin-Nawawi, wanda bai gama shi ba. Littafi ne wanda ana ganin ɗalibin ilimi ma in bai same shi ba, ba da shi a labirari, ba ɗalibin ilimi ba ne. Littafi ne ke kawo masail na fiqhu da hujjojin malamai da kuma dalilansu, yake rajjahawa kowane mazhaba da ra'ayinta da malamai da ra'ayinsu. Ka ji sabanin malamai, ka ji kuma hujjojinsu. Abu ne mai kyau ɗalibin ilimi ya samu. Daga cikin littafansa ila yau akwai Riyadus Salihin. Wannan Riyadus Salihin za ka yi mamakin yadda bawan Allah nan ya rubuta shi. Allah ya bashi baiwa da albarka, ya tsamo hadisai wanda da wuya mutum ya isa cin nasara wajen samun wannan hadisai. Akwai gajejjeru, akwai masu hikima, akwai masu falala, amma Allah ya haɗa masa fikira wajen tada Riyadus Salihin. Riyadus Salihin shine wato gona ta salihan bayi, aljanna ta salihan bayi. Allah ka samu na ci. Daga cikin littattafansa har ila yau akwai wannan littafi namu Arba'un Nawawi, wanda za mu yi magana akan sa insha Allah. Daga ciki malami ne a harshen Larabci, ya yi Tahdhibul Asma'i wal Lughat, wanda ba ka san cewa ya san ya tumbatsa ilimin nahwu ba, ya san ilimin sarf, sai kanta wannan littafi za gane cewa lalle malamin malami ne.
Ya san ilimin hadis, yana taqrib wa taysir na ilimin hadisi na mustalahul hadith. Ya da aqida, ya wuce littafin al-maqasid. Al-maqasid ya sa masa muqaddima da maqasid, wato manufa guda bakwai, ya sanya masa khatima wanda akan sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya yi wata qit'a, wani yanki na sharh Sahih Muslim, bai gama ba. Sannan ya fara wani qit'a, wani yanki na sharh Sunan Abi Dawud, bai gama ba. Sannan ya fara Sunan Abi Dawud, shi ma bai gama ba. Ya yi Amali, ya fara Amali, shi ma shine imla'i wa ɗalibansa, shi ma bai gama ba. Akwai littattafai da dama da ya fara bai gama ba. To amma dai ya bar littattafai, ya bar kunuz ha'ila, wato taskoki na ilimi masu ɗimbin yawa, wanda tabbas za ka samu wanda Allah ya bashi irin falala. Ya ce aqidarsa? Wasu malamai suna so su san aqidar wani dan su san inda ya fuskanta. Aqidarsa ta Ahlus Sunna ce wal Jama'a. To amma mafi yawan shi mazhabarsa Shafi'iyya ce, Shafi'iyya ce. To mafi yawan waɗanda suke malaman Shafi'awa suna ɗaukar mazhaba Asha'ira. Za ka ga Imamu Zahabi haka ya bayyana wajen bayaninsa game da tarihin wannan bawan Allah, yake cewa wato mazhabarsa a wajen sunayen Allah, wato fi asma'illahi as-sam'iyya ko sifatillahi as-sam'iyya, wato yumarriruha kama ja'at, yana barin su siffofin Allah yadda suka zo, baya tawili, sai dai amma ya tawili kaɗan a cikin Sahih Muslim. Imam Sakhawi yake ce a sai dai ya yi tawili da yawa a cikin littattafansa. To ala kulli hal, in ka kalli irin qabul ɗin da Allah ya rubuta masa, karɓuwa a wajen al'umma, ba Hanbali yana karɓarsa, ba Maliki yana karɓarsa, ba Hanifi yana karɓarsa, dan Shafi'a ka wannan dan ba ruwanmu yana karɓarsa. Imamun Nawawi, littafin nan ba inda bai je ba a duniya. Kaga Allah ya karɓi aikinsa da ikhlasinsa. To da bawan Allah ne, baya son ladan sarki, ladan dan kasuwa baya so. La nuridu minhum jaza'an wala shukura, haka yake bawan Allah. To sai Allah ya sa masa albarka a rayuwarsa, littafansa ga sana, wanda a wancan littafi babu kwamfuta, ba firinta, babu abin buga komai. Sai kai mamaki da littafin yanzu. Kalli wannan littafin, wannan littafin in yi shiga ƙarƙashin likafar doki sai ya bata, sai ya bata. Ko aka zo aka rabon gado aka wawashe gidan, yaushe za ka ga littafi irin wannan? To amma Allah ya bar masa littafi, littafin suka zo muka gani. Wannan alkhairi ne babba, alama cewa lalle bawan Allah ne, Allah ya karɓi aikinsa. Kuma sa'in kar ka rena ibadan mutum, sai ga mutum kana gansa kamar ba aqida ku ɗaya ba, amma sai ka ja cika da kalmar shahada. To mutum ya hankali, kar ka ce ai mun tsira, mun hau tudun mun tsira. Wannan shi kuma sai ya zo, sai ya zo ya tsallake ya riga ka. Haka Allah ke ba ruwansa. Asalin ya ba mu labari, ɗayan ku ba zai gushe bai na aiki da aiki ɗayan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fasbiqu alaihi alkitab. Sai ga mutum na shan giya, ba cewa ne mutum ya je sha giyarsa ba ko ya zina yadda yake so, sai ya kusa mutuwa ya shirya. A'a, sai ga wannan mutum ya da gangan amma bai shirya ba, ya mutu a halinsa, saboda ya yi wa Allah girman kai, ya yi wa Allah izgiranci da izra. Allah baya masa haka, kuma ba a wasa da Ubangiji. Ya ce Allah ba za su gwada ba su yi sabo, in mun kai 50 mu daina. Allah ba ruwansa da wannan. To irin zuciyarka irin abin da mutum zai yi. Saboda haka shi wannan bawan Allah na shukran, sai ɗauka babur ne yake. Imamun Nawawi na rahimahullah, a littattafan da aka rubuta bayansa an yi sharhi game da wannan littafi wanda za mu yi magana a kansa yanzu insha Allah. Wannan littafin sunansa Arba'unan Nawawiyya, amma sunansa na asali Arba'unan Nawawi fi Mabanil Islam wa Qawaid al-Ahkam, wato littafin da yake magana mai hadisai guda 40 akan mabanin Islam, wajen hadisan da suka gina musulunci. Akwai hadisai masu gina musulunci kamar buniyar Islam ala khamsin, an gina musulunci akan shika-shikai guda nawa? Biyar. Kaga wannan gina musulunci yake. Sannan wa qawaid al-ahkam, da ka'idoji na sanin hukunce-hukunce, yadda zaka iya zamantakewa da mutane. A sallam daga cikin hadisin zamu karanta albayyinatu al mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Wannan ka'ida ce bature ya daidaita ko da a kotu, ka'ida ce ta hukunci, albayyinatu al mudda'i. Kuna rigima da abokinka, wannan littafin ne na saya, kaje kace alkali wannan littafin nawa ne, shi ko wannan ya ce ba nawa ba ne. To kai da ka saya, albayyinatu alal mudda'i, Kai mai kira naka ne, sai ka kawo hujja. Ka so akwai invoice, akwai receipt inda ka siyo, akwai jakar da ka so, akwai hujja cewa naka ne, sai ka fito da ita. Wal yaminu ala ma ankara, wanda ya ce ba naka wani sai ya rantse da Allah, ka rantse da Allah ba nasa ba ne, naka ne. To dan mutum na tsoron Allah ba zai rantse ba. In ko mutum ba tsoron Allah sai ya rantse da ƙarya, to haka mutum ya faɗa wani abin da ba a so. Imam Nawawi ya ɗauko wannan littafi daga cikin